Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Hanya ta farko a gurguje saboda yanayi na lokacin da muke da shi shine, ita mace, duk inda aka ce mace ce, to akwai wasu abubuwa na musamman da take a tare da su a ɗabi'arta, a halittarta, kuma ake so ta raini wannan abun ya ci gaba da haɓaka har kullum ana ganin shi a tare da ita. Sanda da aka wayi gari aka ce mace ta yi bara'a da waɗannan abubuwa, to za ka ga dai to muna mata mata, amma bata cika mace sosai 100% ba. Kuma sannan abubuwan da cikakkun mata suke samu na tagomashi a cikin rayuwa, ita zai kubce mata saboda bata yadda cewa ita mace bace, kuma bata zamanto mijinta mace ba. Yanzu inda zan ce kowa a cikin mu ta yi tsayi, ki rufe idonki, ki tafi tunani, idan aka ambata kalmar mace a cikin halittar Allah Maɗaukakin Sarki, me kike hangowa na ɗabi'u, na halaye, na yanayi? Menene abin da mace ya zamanto da an ce wannan mace ce, ko a mutum ɗan adam ko a dabba, kai ko da dai a tsirrai ne da sauran halittun, an ce mace, me yake fara zuwa miki? In an ce mace, dole hoto na nutsuwa zai zo miki a zuciya. In an ce mace, hoto na tausayi da tausasawa zai zo miki a zuciya. Idan an ce mace, ado da kwalliya da ƙawa da kyau zai zo miki a zuciya. In an ce mace, tausayi da ƙanƙan da kai da rashin tashin hankali zai zo miki a zuciya. Wannan duka alamu ne na cewa wannan mace ce. Da haka in kina so ki samu tasiri a gurin namiji, ki zamanto ta musamman, to ki yadda ke mace ce, kuma ki zamanto mishi mace da gaske. Za ki yadda cewa ke mace ce ta fuskar cewa lallai kin yadda wannan namijin jagora ne a cikin rayuwarki. Lallai kin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya aza rayuwarki a ƙarƙashin tasa ta yadda yake majingina ne ke a gare ki. Kin yadda cewa shi ne jagoran al'amarinki. Kin yadda cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora miki hakki nasa na yi masa biyayya cikin abin da ba saɓon Allah Maɗaukakin Sarki ba ne ba. To da wannan sai ki nuna mishi hoton cewa kin yadda ke mace ce, kuma shi ma sai ya zamanto miki namiji, sai ya jagorance ki, sai ya ji tausayinki, sai ya ji kanki, saboda ya san ki mai rauni ce. Manzo sallallahu alaihi wasallam bai gushe bai na ma maza wasici da cewa a kula da mata, a riƙe amanar mata, a tausaya wa mata, a tausasa wa mata. Yaya kuke ganin za a ji daɗin tabbaka wannan nasiha ɗin cikin sauƙi automatically idan mace ta nuna cewa ita tsagera ce, ita mara kunya ce, ita mai kifi-kifi da ido ce, ita ba za a bata umarni ta ba, ita an ce kula sai ta je cas? Da Allah kuna ganin za a ji tausayin wannan mata? Za a ƙaunace ta, a ririta ta? Ashe ina so in samu zama a gurin miji, in samu kulawarsa, to in yadda ni mace ce, in amsa suna na mace, ta yadda zan ba shi saƙo a cikin zuciyarsa da duk inda ya je ya hango ni, to kyau da kwanciyar hankali yake tunowa. Da haka zan zamo matar da manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce tasurruhu idza nazara ilaiha, idan ya kalle ta tana sanya shi farin ciki, saboda tana da kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye, kuma sannan tana kasancewa a kyakkyawan yanayin da yake ɗebe ko yake kashe mishi ƙwarƙwatar idan abin da namiji yake so ya gani ko ya samu kallon shi na daga mace. Ya zamanto cewa a cikin maganarki ke mace ce, zaki mai magana da tattausan lafazi, zaki mishi magana cike da girmamawa da mutuntawa, zaki mishi magana da kalmomi wanda suka dace da cewa ke mace ce 'yar gidan tarbiyya, 'yar gidan mutunci. Wallahi duk girman kan namiji, duk botsarewar halinsa, sama da rashin kunya da nuna in an ce kula zan ce ces. Kullum nakan ce mu duba da Allah a tarihin duniya kakaf da kika taba ji, har al'ummun da suka gabace mu, an taɓa baki labarin wani kangararren bawa kamar Fir'auna? Kin taɓa ji? Kin taɓa jin labarin kangararren bawa kamar Fir'auna? Ya kai matsayin da shi da'awa ma yake cewa shi ne Ubangiji, ana rabbukumul a'la, kamar yadda ya faɗa. Amma duk da haka matarsa Asiya bintu Muzahim sai ta kasance tana tasiri a kansa saboda tausasan kalmomin da take amfani da shi wurin yi mishi magana. Lokacin da ya tsorata akan abin da ya ji tsoro.
Ya ji cewa za a kawo mai farmaki, bokayensa 'yan bugun ƙasa sun ce mishi za a haifi wani ɗa zai zamo ma kaza zai duk mai mulki yana jin tsoron abin da zai mai barazana akan mulkinsa, ballantana shi mai mulki na jabberanci irin wannan. Sai ɗauki matakin cewa duk ɗa namijin da aka haifa in dai a Banu Isra'ila ne, to zan kashe shi, lallai a je a zakulo shi a duk inda yake a kashe shi, saboda zai zamo barazana ga mulkina. Amma da Allah Maɗaukakin Sarki ya nufi cewa alkawarinsa ba zai tafi haka nan ba, abin da duk Allah ya nufa zai auku sai ya auku, sai ya sanya hikima ta hanyar wa matarsa Asiya. Lokacin da aka ɗauko Annabi Musa, sai ta yi mai tausasan lafuzza wanda ya sauko da shi daga wancan tsoron da yake kai, ya saukar daga shi daga can matakin da ya ɗauka ɗin nan mai ƙarfi, wanda Allah kaɗai ya san adadin 'ya'yan da aka kashe saboda a cimma wannan abin. Amma da kan ƙadamin ya zo, sai Allah ya sanya ni karyewar lagon nasa a bakin wa? Asiya bintu Muzahim. Da harshen da ta bi mai taushi, da kalmomin da ta zaɓa, da kwantar da kai, da nuna buƙatar ta, da nuna fa duk da haka fa sai yanda ka ce, amma da kaza da kaza da kaza, sai ta samu tasiri. Ashe mace tana yi mijinta tasiri, ta sako da shi daga wani tsirin dokin zafin zuciya da ya kai, ko wani kakkausar ra'ayinsa, daga ya sakko ya dawo ƙasa ƙasa, ya bi abin da take da shi na ra'ayi, kuma wanda yake in har ta yi babu mugunta, Allah Maɗaukakin Sarki zai taimake ta akai. Da haka ashe lafazinki da zaki amfani da shi a miji yana da matuƙar tasiri wurin samun tasirin da zaki a kansa da kasancewarki ta musamman. Lafizanki sai su zamanto mishi abin tunawa da ɗeba kewa duk sa'ilin da aka ce yanzu baya tare da ke, sai ya zamanto zai tuna ki, sai dai a ga kawai yana murmushi yana tuna irin kalmomin da kike gaya mishi, saboda kin san me zaki faɗa, kin san me zaki ce mishi, kin san me zaki amfani da shi. Ki zamo mace gurin abin da ya shafi ado da ƙawa da kwalliya. Matan Manzo sallallahu alaihi wasallama tun a farkon fari ba su gushe ba suna zamanto mana kyakkyawan abin kwaikwayo gurin yadda ya kamata a ce mace musulma a cikin gidanta ta zamanto mai ado da kwalliya domin ta ɗebe ma wa mijinta kewa. Ba zan tsawaita ba gurin buga mana misalai, amma misali guda ɗaya da zan ba mu shine lokacin da Manzo sallallahu alaihi wasallama ya hijira zuwa Madina, ‘yarsa babbar ɗiyarsa Zainab bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anha wa ardaha ta zo tana tare da shi a Madina. Afwan, tana Makka, bata yi hijira tare da shi ba. Da aka je yaƙi sai aka samo mijinta a cikin ribatattun yaƙi, aka zo da su garin Madina. Zainab sai ta aiko da sarƙarta daga garin Makka lokacin da aka tattara dukiya ta fansa da za a zo a fanshi wannan ribatattun yaƙi da su a gurin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. A ɗaga wannan sai a ce wannan fansar wane ce, a ɗaga wannan abu sai a ce wannan ƴan uwan wane ne suka kawo. Ana zuwa kan nata sai aka ɗaga sarƙan wuya da take da shi, sai aka ce wannan daga Zainab ne ta turo cewa gashi fansa a mijinta. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana kallon wannan sarƙa sai zuciyar shi ta karye, saboda sarƙa ce wadda mahaifiyarta na Khadija radiyallahu anha ta bata ita lokacin da za a kai ta gidan miji. Ashe wannan ya nuna mace za a mata aure tanada mata ne ake kayan ado da kwalliya domin ta je ta yi wa mijinta ado da ƙawa da kwalliya. Misalai suna nan daban-daban da gidan Manzon Allah. Mace da ƙanshi aka santa, wanda an shaƙa daga gare ta za a ji taushin zuciya, hankali zai kwanta. Shi sa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa an sanya mishi soyayyar wasu abubuwa guda biyu a cikin al'amarin duniya, ya ce matayensa da kuma me? Ƙanshi. Manzo Allah lokacin da ya tashi aurar da Nana Fatima radiyallahu anha, sadakinta da aka kawo shi dir'i wannan, subhanallah, ku bani fassara garkuwa ta Sayyidina Ali radiyallahu anhu da aka saida ta aka kawo ta a matsayin sadakin Nana Fatima. Manzo Allah sai ya raba wannan kuɗi, aka raba shi kaso uku. Kaso ɗaya aka ɗauka aka yi mata hidindimin da za a mata, kaso biyu aka je aka siyo Nana Fatima kayan turare da kayan ƙanshi. Ashe yanzu dan kin cika wa yarki loka da kayan turare da turaren turara kaya da turaren fesawa a jiki da na ɗaki da na falo da na toilet ɗin ma da akwai na tsakar gida, duk in kin sa mata, ashe ba laifi kika yi ba, sunna kika yi mai ƙarfi. Wannan ya nuna mana ashe kenan ƙanshi yana da tasiri da ba da matsayi na musamman a gurin miji a zuciyarsa. Mace an santa da sassanyar ɗabi'a a duk lokacin da take mu'amala, a duk abin da ta sa a gaba. To masa ba a santa da jur'a ba, ba a santa da kaifin ido ba, ba a santa da fiki-fiki da rashin kunya ba, ba a santa kuma da yin abu kamar namiji namiji ba. Shi sa ta zamo ita ɗin mace ce.
Sanda duk mace ta zamanto mai yin abu gaba gaɗi, ba wani abu na tsoro a tare da ita, ba wani abu na ɗan wannan raunin, karki tsammanin fa so tari zaki burge namiji a irin wannan yanayin. Bari ba mu wata kissa da ake ɗan ba da labari. Wai wani mutum ne yana da mata guda huɗu, matansa uku, sai zo ya auro ta huɗu. Da ya auro ta hudun nan, wasu aka ga gaba ɗaya ya tattare ya koma da sha'anin shi gurinta. Sai mata kun san dai ƙarshen labarin. Papa papa, ya auro ta, ita ce yanzu mace, da abin da muke baya gani, kaza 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 kaza. Sai suka je suka kai mawa wanda suke ganin ya isa da shi ko yana da ta cewa ko can al'amarin nan. Sai ya zo ya same shi: "Wane, dan saboda Allah, matanka kana zaune da su kaza da kaza da kaza, yanzu ka kawo yarinya karama ko kuma ka kawo sabuwa, yanzu hankalinka ya koma kan ta." Ce: "To ai ita ce mace." Yaya ita ce mace? Nan ma sa kuma ɗauka, muna zaune da shi shekara da shekaru, duk abin da muke duk kaza duk kaza. Sai ce: "To a kirawo su." Aka kirawo waɗannan mata, sai aka zo aka kawo, yasa aka kawo kifi. Kun san kifi tarwaɗa? Kun san da tarwaɗa take da santsi ko? Sai aka kawo ta a cikin wani katon kwano. Sai ya ce: "To su zo." Sai aka fara da Hajiya Babba. Sai aka ce: "Kama wannan kifi, Hajiya Babba." Nan da nan za a yi biyayya, za a bi umarnin miji. Aka tashi kiki kiki, ƙarfi da waye da waye, sai da ta danƙe kifin nan. Sai ce: "To sake shi." Ta biyun ma ya ce haka. Nan da nan ita ma ta zo mazar da jika, ita ma ta yi nata. Ya ce: "To sake." Ta ukun ma sake, ta zo ta kama, ita ma aka ce ta maida. Ta hudun ana zuwa na cewa kama, ta ce: "Wayo Allah, tsoro nake ji." Sai ce: "Kun gani ko? Kun gani ko? Sai ya haƙuri, ya kuke gani?" Ta gama da shi da wannan. Wannan ita ce mace. Akwai lokutan da namiji ba wai yana buƙatar ki nuna mishi wani ƙarfi ƙarfin ki ba ne. Wani abin ko ba tsoro kike ji ba, ɗan narke, ɗan yi shagwaban nan, ɗan nuna an dariya na baku, to shi kenan. Wallahi al'azim, mace tana samun tasiri a zuciyar namiji da wannan. Ke yanzu in shi sa kullum nake faɗa, akwai lokutan da irin mata masu abokan zama wani bin ba su ba ma wa zuciyarsu lallashi da haƙurin wasu abubuwa da irin wannan. Wata ce sai ta sa ki a kwana ta ta taɓa ɗaki, kuma kina so wani miji sai ya gane gaskiya, ita fa ba haka ba ne. Shi ba zai gane ba, tunanin ku da nashi ba ɗaya ba ne. Abin da yake kallo ba shi ke kike kallo ba. Ke da mace yar uwarki karta san karni, amma namiji akwai abin da wallahi in kika yi shi a nan, shi ya yarda 100% haka ne, amma wata da ta yi sallama haka gane kawai an kife kansa ne, shine bai gane ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Aya na ji kuna ansa ƙasa ƙasa. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Da haka sai kin bi da dabara, sai kin yi shagwaba, sai kin yi kaza, dukka wannan da ma misalai da yawa. Ina so in ce ki zamo mace a gurin mijinki. Karki wasa da ado, karki wasa da kwalliya, karki wasa da duk wani abu da zai ƙawata ki a gurin mijinki, duk wani aiki wanda yake bai kaucewa shari'a ba. Ki ɗauka cewa kin ɗauki wani nauyi ne na musamman a tare da ke na cewa a rayuwar wannan bawan Allah zaki ƙosar da shi duk wata yunwa da yake da ita a gurin ya mace, ko da kuwa ba ke kaɗai bace ba a gurinsa. Ki ɗauka cewa wani nauyi na musamman aka ɗora miki na ɗebe masa duk wata kewa da yake buƙata a cikin rayuwarsa akan abin da ya shafi ɗiya mace. Wannan abin kuma da zaki, matuƙar bai kaucewa koyarwa ta addinin Musulunci ba, to ki iya duk mai yiwuwar ki gurin wannan, saboda wannan shine mataki na farko kuma mafi tasiri da zai sa ki zamo a gurin mijinki mace ta musamman.